أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau afwan. Yau nawa ne kwanan wata? 21 ko 20? 20 ko? Ko 21? To, 21 ga watan biyu shekara ta 1439 hijiriya, wanda shine ya dace da 10 ga watan 11 shekara ta 2017 miladiya. Muna darasi na 25 a cikin wannan littafi na Al-Fusul fi Siratir Rasul alaihi salatu wassalam na Imam Ibn Kasir rahimahullah rahmatan wasi'a. Muna magana akan yaƙin Badar, daidai gurin da Allah yake ba da labari cewa shaidan ya yi shigar wani mutum yake zuga su kafirai, yake ce da su ba ku da wanda zai galaba a kanku yau, kuma ni mai taimakonku ne. Yayin da ya ga an haɗu tsakanin musulmi da kafirai sai ya juya baya ya ce ni na barranta gare ku da barinku, kuma ina ganin abin da ba kwa gani. Kamar yadda Allah ba da labari cikin suratul Anfal aya ta 48, wa iz zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum faqala la ghaliba lakum al-yawma min an-nasi wa inni jarun lakum falamma tara'at al-fi'atani nakasa ala aqibaihi wa qala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni akhafu Allah. Malam Imam Ibn Kasir ya ce wa zalika annahu ra'a al-mala'ikata hina nazalat lil-qital. Abin da ya faru shi Imam Ibn Kasir ya ga mala'iku ne, afwan, Imam Ibn Kasir yake cewa shi shedan ya ga mala'iku ne suna saukowa lil-qital dan su yaƙi a wannan fili na Badar. Tunda daman za ku iya tunawa mun karanta annabi ya kwana yana sallah yana addu'a yana cewa ya Allah ka taimaka, ya Allah ka tallafa. To sai gashi Allah yana saukar da mala'iku, ya ga irin abin da ba zai iya tinkararsa ba. Wa ra'a ma la qibala lahu bihi fa farra, sai ya gudu. Wa qatalatil mala'ikatu kama amaraha Allah, mala'iku sun yi yaƙi a Badar kamar yadda Allah ya umarce su, duka dan ba da kariya ga annabi sallallahu alaihi wasallama da taimakon annabi sallallahu alaihi wasallam, taimakon musulunci. Ashe Allah yana ya saukar da mala'iku dan su ba wannan addinin kariya. So sai kai ƙoƙari kai ma ka ba da naka gudunmuwar kafin Allah ya ɗauke ka. Wa kana rajulun min al-muslimina yatlubu qirnahu ko qarnahu fa idha bihi qad saqata amamahu wa manaha Allahu al-muslimina aktaf al-mushrikina fa kana awwala man farra minhum Khalid bin al-A'lam fa udrika fa usira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba da dama wa musulmi sun samu kafaɗin kafirai, shine wa manaha Allahu al-muslimina aktafal mushrikin. Allah ya ba da nasara wa musulmi a wannan lokaci, suka samu kafaɗin su, mana suka yi ta kashe su. Daga cikin waɗanda suka gudu a wannan yaƙin cikin kafirai akwai Khalid ibn al-A'lam, aka bi shi da gudu fa udrika, aka riske shi fa usira, aka mai da shi ribataccen yaƙi. Wa tabi'ahum almuslimuna fi atharihim yaqtuluna wa ya'sirun. Musulmi suka yi ta bin kafirai a gurbinsu inda duk suka tafi, duk inda suka gudu ana bin su a kashe, ana kamewa, wasu a kashe su, wasu kuma sun zama ribatattun yaƙi. Ƙasƙanci dai ya tabbata gare su.
Hatta kai ga faqatalu minhum 70 wa asaru 70. A cikinsu suka kashe 70, ma'ana musulmi suka kashe kafirai 70, suka ribace 70. In an ce ribata, wanda za a kama shi ba a kashe shi ba, a tafi da shi a matsayin bawa na yaƙi. Wa akhadhu ghanaimahum, fa kana min jumlati man qutila min al-mushrikina mimman samma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mawdi'ahu bil amsi Abu Jahl. Musulmi akhadhu ghanaimahum, suka ta ɗebe ganimansu, ganima kenan. Suna dama idan an je yaƙi, in aka kafirai suka gudu ko aka kashe su, akwai ganima, kayayyakin da suka zo da shi, kayan kwalliya, suna yin kwalliya in za su zo yaƙi, da kayan yaƙi masu tsada, wani ya sa zinari a jikinsa, wani ya ɗaura wa dokinsa kayan ado na kuɗi. Kaga ɓatan basira, mutum zai zo yaƙi kuma yana abin nan, wataƙila fa ba zai dawo ba, amma sai ya kashe kuɗi ya ɗoro wa dokin abubuwa na kuɗi na alfahari, kuma ya zo a tafi da shi ko a tafi da abin hawan gabaki ɗaya. Wannan duka dai su a wayansu suna ganin haka ne, amma Allah ya sa su suna ta yin wannan don musulmi su ci riba a kansu. Shi yasa kullum idan mutum ya bar Allah sai basirarsa ta ɓata. Haka Allah yake, duk dabararka sai a toshe basirar taka. Ba kana ganin kai mai wayo ba ne ba, to sai kaga kana ta shirme baka sani ba. Shi yasa ba abin da fi komai irin riko da gaskiya da riko da addini da riko da aƙida. Sai kaga Allah yana maka seti a cikin al'amuranka, a cikin kasuwancinka, Allah ya seta ka saboda ya ga ka bi shi. A cikin aikinka na gwamnati sai Allah ya baka tawfik, shine tawfik da ake faɗa. Sai ka ga da wahala ka je kai abu na shirme da za a yi ta kai wani ko akwai abu nan kamar bai da wayewa. To saboda ka bi Allah sai Allah ya rinka maka jagora a cikin al'amuranka. Shi yasa shi bin Allah yana da sirri da yawa. Zai baka taimakon da baka tsammani, shine wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai baka arziki ta inda baka tsammani. Duba wayo irin na su Abu Jahal, manyan arna masu dabara, duba wayo. Amma cikin na farko farkon wanda aka kashe, kamar yadda annabi ya ba da labari ya faɗi sunansu, ya ce a nan gurin za a kashe wani, a cikinsu akwai Abu Jahal. Abu Jahal fa wannan mutumin fa da aka yi ta ce a haƙura da yaƙin nan, a koma gida, a tafi Maka, ya dage ya ce sai an zo. Ashe gawarsa ce za a tarar. Bayan shi akwai Abul Hakam Amr bin Hisham. Imam Ibn Kasir ya ce la'anahu Allah, Allah ya tsine masa, mugun mutum ne Abul Hakam Amr bin Hisham. Afwan, shi din dai Abu Jahal din shine sunansa, ba wani ba ne ba, shine Amr bin Hisham Abul Hakam, alkunyarsa ce Amr bin Abul Hakam Amr bin Hisham sunan shi. Suwa suka kashe shi? Qatalahu Mu'adh bin Amr ibn al-Jamuh. Wannan shine sunan jarumin da ya kashe Abu Jahal. Da kuma Mu'awwidh ibn Afra. Mu'adh ibn Amr ibn al-Jamuh da Mu'awwidh ibn Afra. Abdullahi ibn Mas'ud shi ya kammala kisan nasa. Wa tammama alaihi Abdullahi ibn Mas'ud. Abdullahi ibn Mas'ud ya kammala kashe shi. Me ya faru? Fahtazza ra'sahu wa ata bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa surra bidhalika. Bayan yaran nan guda biyu, yara ne matasa, sun je sun kashe shi, fakonsa suka yi. Yana tabarna ana ta kare shi, suna bi suna fakonsa har sai da ya kai ga suka riske shi, suka sassare shi ya cikin jini, suka sassare na gefensa ya faɗi. Abdullahi bin Mas'ud ya zo ya same shi ya ce kai ne Abu Jahal? Ya ce yau me wani abu ne wanda kawai mutum ne wanda ‘yan uwansa suka kashe shi, garinmu ɗaya da ku amma kun kashe ni. Ɗan banza. Ka san me Abdullahi bin Mas'ud ya yi? Dan saboda annabi ya ce lalle a kashe Abu Jahal. Barnar Abu Jahal fa ba za ta lissafu ba, ta'adinsa. To shi ran annabin yake nema gaba ɗaya ma.
Ba za ta lissafu ba. Da haka annabi ya ce lalle a kashe shi, zamansa a duniya babu alheri ga musulunci da musulmai. Abdullahi bin Mas'ud ya samu kan ya gutsure shi gaba ɗaya. Ibn Mas'ud tazzara asau ya ɗauko kan gaba ɗaya ya kawo annabi. Annabi ya yi farin ciki, ya yi mai addu'a, ce na ji daɗi. To kaga illar taurin kai kenan. In za ku tuna jiya ai muna faɗa, aka ce a haƙura, har wasu ƙabilu daga ciki suka juya suka ce kar a tafi yaƙin nan, tunda abin da ake nema dai ya samu, ba 'yan kasuwanmu ba ne da za su suka je Sham, to sun dawo sun suɓuce, annabi bai haɗu da su ba, mu dawo gida. Ya ce sai an ji an kakkashe mutane musulmi, su sha giya, mata su musu waƙa, su yi rawa. Ya ce larabawa sa ji kwarjininsu. To taurin kai da inadi da zalunci da nufin sharri a cikin zuciya, kuma mutum a bai shawara ya ƙi, bai zuwa da alheri a rayuwa. Kar ka ɗauki wannan kaɗai akan komai. Akwai waɗanda za ka ga ba su da gaskiya a cikin sha'aninsu, amma suna da mugun taurin kai. An hana mutum, an ce kaza, wata rana sai dai ka ji mummunan labari akan mutum. Shi yasa kullum musulunci abin da yake so zaman lafiya, babu abin da ya fi shi daɗi. Akwai Utba da Shaiba ibn Rabi'a da Alwalid ibn Utba da Umayya ibn Khalaf, duk waɗannan gawawwaki ne. Utba da Shaiba, Utba ibn Rabi'a da Shaiba ibn Rabi'a duk kafirai ne, da Alwalid bin Utba, in kun tuno su ne na farkon fitowa, da Umayya ibn Khalaf shi ma wani kafirin ne mugu. Gagawakinsu a zube. Fa amara bihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa suhibu ila alqalib. Annabi ya umarni ya ce a ɗebe su duk a zuba su a rijiya. Alqalib wata rijiya ce a Badar. Wa suhibu ila alqalib. Bayan an zuba su an jajjefa su, sai dai kaga an jawo mutum kato a sake shi a rijiya, tip ya fada. Annabi ya tsaya akan rijiyar, ya tsaya akan su. Waqafa alaihim laylan fabakkatahum wa qarra'ahum wa qala bi'sa ashiratu nabi kuntum li nabiyyikum kadhabtumuni wa saddaqani an-nas wa khadhaltumuni wa nasarani an-nas wa akhrajtumuni wa awani an-nas. Yace wato ya faɗi maganganu na ɓatanci a kansu, sannan kuma ya gaya musu maganganun da za su baƙanta musu rai. Ya ce tir da dangin annabi irinku. Kaga dangi ya ce, saboda dangin shi ‘yan uwa. Bi'isa ashiratun nabiyyi kuntum li nabiyyikum. Ya ce kun ƙaryata ni a lokacin da kuma aka samu wasu suka gaskata ni, kuka ce ƙarya nake, wasu kuma suka ce gaskiya ne. Ai babu mummunan abu irin babban mutum ka ce ƙarya yake yi, wanda ya fi ƙarfin ya yi ƙarya. Wa khazaltumuni wa nasarani nas, kuka tabar da ni amma mutane suka taimake ni. Wa akhrajtumuni, kuka kore ni a Makka. Wa awanin nas, mutane kuma suka karɓi bakonci na suka taimaka mu. Wannan riwayar Abu Ishaq Ibn Ishaq haka ya ruwaito ta daga wasu daga cikin malamai, bai faɗi saboda Ibn Hisham. Isnadin akwai rauni a ciki, saboda ya ce daga wasu ahalul ilmi, to ba a san su waye ahalul ilmi ba. Amma ma'anar hadisin yana da kyau issar, tunda haka ne abin da suka yi wa annabi ne. ثم أقام رسول الله صلى الله عليه وسلم بالأرصة ثلاثا. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsaya a wannan fili wato na Badar, shine al'arasa. Al'arasa a larabci ana nufin farfajiya mai faɗi, Sai da ya tsaya kwana 3, ko wataƙila wani zai bullo, ko wani bai gama mutuwa ba. Kuma daman ɗabi'arsa in ya je yaƙi haka yake, in aka gama wasu za su yi gaba, shi kuma zai tsaya tukunna yana kewaye. Annabi da kanshi babban komanda alaihi salatu wassalam. To bayan an yi wannan, sun martahala bil asara wal ghanaim wa qad ja'ala alaiha Abdullahi bin Ka'ab ibn Amr an-Najjari wa anzala Allah fi waqa'ati Badr suratul Anfal. Manzo Allah ya sa aka tafi da ribatattun yaƙi mutum nawa? 70, da kuma ganima su 70, yadda ake kora garken awaki a sa su a gaba, haka aka kora su. Ka duba ƙasƙanci a karam kalla a duniya, baka bi Allah baka gamu da wulakanci da tozarta tun a duniya kafin ka mutu. Allah ka raba mu da tozarta, Allah ka kiyaye mu da ganima. Wa qad ja'ala alaiha Abdullah ibn Ka'ab ibn Amr an-Najjari. Annabi ya sanya mai kula da wannan ganima Abdullah ibn Ka'ab ibn Amr an-Najjari. Ta dalilin wannan yaƙin Badar Allah ya saukar da suratul Anfal ɗin gurungum. So wanda yake so morewa kisar yaƙin Badar to ya koma cikin suratul Anfal ya karanta ya bi ma'anarta, zai samu ƙaruwa ƙwarai da gaske. Falamma kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bis safra qasama al-ghanaim kama amarahu Allah wa amara bin Nadr ibn al-Harith wa duribat unuquhu sabra. Subhanallah. Wa dhalika likasrati fasadihi wa adahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yace annabi ana tafiya, yayin da ya je wani guri da ake ce da shi as-safra, sai ya raba ganima. As-safra shine wurin da aka yi raban ganimar yaƙin Badar, kamar yadda Allah ya umarce shi. Allah ne ya ce to ka raba mutane ganimar su, abin da aka je yaƙi aka samu a raba. Yace ina an-Nadr bin al-Harith cikin kamummun nan? Aka ce gashi nan. Annabi ya ce ku sare wuyansa. Me yasa? Manzo Allah ya san shi wannan mutumin wato cutarwarsa ta fi ta kowa a cikin wanda aka kama waɗannan. Kafiri ne, mugun kafiri, kuma aka samo cikin ribatattun yaƙi. Kuma annabi ya sani fi ilmin layi cewa zamansa ya ci gaba da rayuwa barazana ce ga musulunci, sannan kuma ya yi ɓarna fiye da yadda kake tsammani. Aka ga cewa kashe shi shi ya fi, don zai iya zuwa ya fanshi kansa ya koma ya ci gaba da shirya ɓarna da za a zo a yi wa annabi illa. Likasrati fasadihi, da cutar da annabi da yake yi. Farasatu ukhtu, shine yar uwarsa take ta yi masa rasa, kaman bayan mutum ya mutu a tawaka a kansa ana faɗin abubuwa na jarumtarsa ko na makamancin wannan. Wasu suka ce ibnatuhu, yarsa ce mai suna Qutaila, bi qasidatin mashhura zakarha Ibn Hisham. Wata rana za mu zo mu karanta ta insha Allah, qasida ce sananniya wanda Ibn Hisham a cikin sirrinsa ya kawo ta. Falamma balaga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala fi ma za'amu law sami'tuha qabla an aqtulahu lam aqtulhu. Walamma nazala irqu az-zubya amara bi Uqbah bin Abi Mu'ayth faduribat unuquhu aidan sabra. Kyau. Annabi ya ce da na ji abin da ta faɗa kafin na kashe shi da ba zan kashe shi ba, kamar yadda Ibn Hisham ya kawo a cikin isnad wannan sirarsa, amma ba malamai suka ce ba a ga isnadin wannan maganar ba. Wasu kuma suka ce Hasan ne, riwaya ce Hasan, saboda ya zo a hanyoyi da dama. Ana zuwa wani guri da ake ce da shi yar Quzubiya kuma du Manzo Allah ya ce ina Uqba ibn Abi Mu'ayth? Aka ce gashi ne, ya ce shi ma ku sare wuyansa. Yana sane ya ƙyale su, aka ci gaba da duk a hanya aka kammala da su. To abu na gaba shine yanzu ga ribatattun yaƙin an zo da su, annabi ya nemi shawarar su, ya za mu yi da waɗannan mutanen ne? To za ku gane yanzu, za ku gane wato hikimar da ta sa annabi ya sa aka kashe waɗannan mutanen tun kafin a zo. ثم إن رسول الله صلى الله عليه وسلم استشار أصحابه في الأسارة ماذا يصنع بهم، فأشار عمر ابن الخطاب رضي الله عنه بأن يقتلوا، وأشار أبو بكر رضي الله عنه بالفداء، وحاوي رسول الله صلى الله عليه وسلم ما قال أبو بكر، فحلل لهم ذلك، وآتب الله في ذلك بعض المؤاتبة في قوله: ما كان لنبي أن يكون له أسرى حتى يثخن في الأرض، تريدون أرض الدنيا والله يريد الآخرة والله عزيز حكيم، شين أنفال. وقد روى مسلم في صحيحه عن ابن عباس رضي الله عنهما حديثا طويلا فيه بيان هذا كله، فجعل رسول الله صلى الله عليه وسلم فداءهم 400 400. ورجع رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى المدينة مؤيدا مظفرا منصورا، قد أعلى الله كلمته ومكن له وأعز نصره، فأسلم حينئذ بشر كثير من أهل المدينة تقية. ومن ثم دخل عبد الله بن أبي ابن سلول وجماعته من المنافقين في الدين. النبي يعني من شاور الصحابي ya ce waɗannan ribatattun yaƙi mutum 60 da wani abu, 68 da an kashe biyu, ya za a yi da su? Wannan yana nuna annabi yana neman shawara. Wa shawirhum fil amr, Allah ya ce, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Yace ya za a yi da su? Sayyidina Umar ya ba da shawara ya ce ai ya Rasulullahi, kar a wani ɓata lokaci, duk a kashe su gaba ɗaya kurin. In ji wa? In ji Umar. Ka san shi dama yana da yaji. Saboda kurin yana tunanin ta'adin da suka yi musu barna. Ba gashi nan an zo, za mu zo mu karanta Uhud ku gani ai. Waɗannan 70 da aka kashe mu, sai da suka zo suka kashe musulmi ɗin 70, a wata riwaya ma sun kai 100 da wani abu. Duka duka shekara ɗaya ne a tsakani bayan an gama wannan Badar da suka zo suka ce sai mun rama abin da kuka yi mana, kuma sai da suka rama, sai da suka rama. Umar ya ce duk a kashe su. To Abubakar Allah ya da shi, shi kuma kasan akwai sanyi sauƙi. Ya ce ya Rasulullahi, waɗannan mutanen a ce kowa ya fanshi kanshi. To shine hikimar da sa annabi ya ce a kashe waɗannan manyan maɓarnatan, saboda suna da ƙarfi, suna da kuɗi, suna da halin da za su fanshi kansu. Kuma idan suka koma, ƙarfin da suke da shi za su daɗa shirya wa annabi yadda za su illata shi, su illata addini. Illarsu ba ta gaza ta irin su Abu Jahal ba. Kai yanzu ka so ka ce Abu Jahal a ƙyale shi ya fanshi kansa? A kamar yanzu wani mugu ne ba maɓarnaci a zo a kama shi, ya yi ta'adi. Ku kamanta da yanzu rayuwar da ake ciki, ya yi wa mutane ta'adi, yana kan yi, bai kuma dena ba, ba tuba ya ba. Sai ya zo kawai saboda yana da kuɗi a yi shige da fice kawai, a ba da wata tara kawai a sake shi. Za ku ji daɗi? To shi ma irin wancan ne annabi ya yi waɗannan mutanen, ya ce kurin a kammala da su. Wato malam, akwai mutumin da solution shine warwarar matsalarsa kurin ya tafi lahira. Ai ƙwarai da gaske, ba ka da wata dabara ko wani hikima ko wani wayo ko na wane wane ta'adinsa ya kai matsayin da in ana son zaman lafiya sai ya bar duniya. Ƙwarai ku da gaske. Wannan a rayuwa ta duniya ma kaɗai, ba harkar addini ba. Idan ana baka labarin ta'adin da wasu suke yi da mugun nufi da suke wa al'ummarsu da jama'arsu da shirin daga nan zuwa shekara 100 sun makana kansu, sun kafa kansu kawai wannan ta'adin suke so ya ci gaba da yiwuwa. Wallahi ana gaya maka akar maka lawo, Sai ka ce a ranka waɗannan mutuwarsu ita tafi wa al'umma alheri. To haka addini ba. Allah ya rangwanta mana. Allah ka samu cikin mutanen kirki. Aka halatta musu haka, annabi ya karkata akan ra'ayin sayyidina Abubakar. Ya ce shikenan kowa ya fanshi kanshi, ku nemo kuɗi. To kaga wannan ganimar ta daɗa ƙaruwa kenan. Dama yanda ake an je yaƙi, tunda ba musulunta suka yi ba, taurin kansu. Kaga da aka ɗebo 70 nan za su ce ya rasu mun zama musulmi shikenan, muna neman alfarma a yi mana kaza, a yanta mu mu zama muna tare. A'a, suna kan ra'ayinsu. Ba dai kun kamo mu ba, eh kun kamo mu, an isa a samu mai addini ne a dole. Eh, ba za su yi ba, suna nan akan ra'ayinsu. In ma zama da su za a yi, sai dai a rinka zama ana sa ido ana lura da su, a yi ta zama a haka. To wannan shine illar kafirci da kuma muguwar aƙida a rai. Idan mutum yana da mummunan hali, wani lokacin za ka yi, ka yi, ka yi, ka buga da shi, wala bai zai bar wannan halin ba. Sai dai kawai ka san ya za ka da shi. Haka ce ku zo ku fanshi kanku. Kuma haka ɗin dai suka yi ta ƙoƙarin neman fansan kan nasu. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya yi zargi akan wannan hukuncin da aka yi. Allah kenan, shi kuma lamarinsa tabaraka wa ta'ala daban ne. Allah ya ga cewa ai bai kamata ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin ya ma ɗebe su ya taho da su a matsayin ribatattun yaƙin ba. Ai yaƙi ba a gama ba tukunna, ƙwarai da gaske, saboda Allah ya sani suna da mugun nufi a Uhud da za a zo a yi. Sai sa ce ma kana lin nabi an yakuna lahu li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ardi turiduna arada ad-dunya. Yanzu roman duniya kuke nema su fanshi kansu su ba ku kuɗi? To wallahu yuridu al-akhirah, shi Allah lahira yake nufi. Kaji kai. Sai Allah ya fassara wannan abun fansan kan nasu da za su yi, su ba da kuɗi su tafi. To ai yaƙin ba a gama shi ba, ma'ana za su koma su daɗa yin ƙarfi, kakkashe su ya kamata a yi. Shine hukuncin da Allah ya zaɓa, aka goyi bayan Umar Ibn al-Khattab, ba a goyi bayan Abubakar ba. Ya ce wannan abin da za su fanshi kansu ai duniya ne, ka ji ba, kuɗi da za su kawo a yi aiki da kuɗin. Wannan ya ce aradar duniya, aka Allah ya fassara shi, wani abu ne na duniya. To shi kuma wallahu yuridul akhirah, shi kuma Allah lahira yake nufi, wallahu azizun hakim. Akwai hadisi mai tsawo a cikin Muslim da ya zo, an sun fanfanshi kan nasu. Bayan haka ne Allah ya saukar da ayar, sai ya zamanto kowa an ɗora masa ya ba da zinari ko dirhami 400, 400 kowane mutum ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina, yana Allah ya taimaka masa mu'ayyadan muzaffaran mansura. Mu'ayyad an ƙarfafe shi, an ce mu'ayyad ana nufin wanda Allah ya ƙarfafe shi. Muzaffar wanda zafira ya rabauta, mansuran wanda Allah ya taimaka masa. Allah ya ɗaukaka kalmar annabi sallallahu alaihi wasallama wa makkana lah, ya kafa shi a bayan ƙasa bayan yaƙin Badar, wa azza nasra, ya ɗaukaka nasararsa. Da yawa cikin mutanen Madina a lokacin da suka ji labarin me ya faru a Badar, sai suka yi ta musulunta ƙarya. Eh, sun tsorata saboda su ta an gama da su, mu ma za a zo kanmu, to bari mu shiga musuluncin. Allah ya sauke.
Fa aslama hina idin basharun kasirun min ahli al-madinati. A lokacin bayan an dawo Badar nan, bayan abin da ya faru a Badar nan, wasu sai suka yi wai hikima da dabara, bari su shiga musulunci taqiyatan, mana da munafurci. Shine taqiya. Me taqiya akar makalla? Mutum ya zo ya nuna maka yana tare da kai a baka 100%, amma a zuciya yana mugun ƙinka. Ya bayyana maka ai ɗan uwa ne, ai yana tare da kai, wataƙila ma 'yan shawarwari, amma in ya je gefe yana faskare ka. Shine taqiyya. Ma'ana na yi maka wata mu'amalar da zan kuɓuta, na kare kaina daga illar da zaka iya mun ko matsalar da zaka bani, ka yi ta tafiya da ni, amma kuma in na je can gefe ina faskare ka. To haka suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. An dawo daga Badar, suka yi gungu jama'a, a ai mu ma mun zo, mu ma mun karɓi musulunci, alhamdulillah, alhamdulillah. Haƙuri irin na manzon Allah kuma malam ya karɓe su. Eh, ya ce bismillah ku zo. To a wannan lokacin ne wa min samma dakhala Abdullahi ibn Ubay ibn Salul wa jama'atuhu min al-munafiqin fi din. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul da shi da jama'arsa. Wannan Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shugaban munafikan duniya kenan. Hamilu rayatul munafiqina fil alamin. Mai ɗaukan tutar munafikai a duniya gaba ɗaya. To lokacin ne ya gayyato jama'arsa suka shiga addini. To ina so ku gane kenan farkon shigan musuluncin wannan mutumin shekara ta 2 misali, har shekara 8 ko 9 yana cutar da Annabi. To me za mu ɗauka a nan gurin? Abin da za mu ɗauka shine shi munafiki fa, in an ce ma munafiki to fa kuna tare da shi, kuna tare da shi. Kar ka ɗauka munafiki wai yana can gefe ne, a'a, ana tare da shi, aiki kurme ke yi. Yanzu munafikan nan irin wannan ɗan Ubay ɗan Salul ɗin, sau da yawa a sahun gaba za ka gan shi a bayan Annabi, kuma Annabi yana juyowa yana kallon siyasan munafiki ne. An ce ranar Juma'a kafin Annabi ya zo ya hau kan mumbari ya fara wa'azi, wai sai tashi wai yana yi wa mutane wai nasiha, wannan bawan Allah ku bi shi, ku masa da'a, dan Ubay ɗan Salul ɗin ku bi shi. Kaga a nan yana ɗaukan hankalin mabiya cewa shi ɗin nan fa yana tare da annabin nan. Ko da wata rana wani zai ji Annabi ya masa wani abu na cutarwa, za a ce ai ba a yi masa adalci ba. Dan Allah ku rinka ɗaukan wannan a matsayin darasi da ilimi. Shi sa kar ka yi mamaki ana cikin tafiya aka tsamo wane a ce yana yi wa tafiyan nan zagon ƙasa, kar ka yi mamaki. Babin munafurcin nan ba a rufe shi ba yana. Kada ka yi mamaki a cikin mu'amalarka ta kasuwa ko mu'amalarka ta aikin gwamnati ka ga wani na gindinka da shi ake ƙulle-ƙulle da za a kifar da kai, a cutar da kai. Wani yake gaya mun shekaran jiya, wani babban mutum ne, muna sallah da shi a nan, babban ma'aikaci ne. Ya ce malam na yi ritaya, a mun addu'a. Ce amma na gamu da abubuwa da yawa. Ya ce wannan gaskiyar dai da kuka ce a rinƙa binta tana da wahala. Ya ce ba abin da ba mun ba a wajen aikin nan, Allah ya kuɓutar da ni. Ya ce sai gashi wani ya rubuto mun doguwar wasiƙa. Ba ka zo ka hana mutane cin abinci ba? Ka hana mutane cin abincinsu. Munafikin Allah, munafikin Annabi. To ko kana so ko baka so sai ka bar gurin nan, kuma sai mun yi maganin ka. Ta waya ya turo, wai sai ya samu wani layi ya turo. Ya ce ina karɓan wannan sai na tafi gurin jami'an tsaro na kai musu. Aka je aka duba a kwamfuta sai ga hotonsa da sunansa, ya yi wa layinsa rijista, ya manta. Gani yake ba za a je a bibiya ba. Shine amfanin an maka abu da waya, ɗauki wayan nan ka kai a bincika maka.
Rangadau sai ga mutuminka. Ya ce sai ga shi ɗan uwa ne na kusa a ofis ɗin. Su suke buɗe mun ƙofar mota, su suke kaza, ana ganin ma 'yan kusa da ni. Ya ce dab, lallai rayuwar nan akwai abin tsoro a cikinta. Za mu yi maganinka. Wai mutum wai mutum fa ɗan adam sai ya ce maka wai za su yi maganinka. Zai biyo hanyar da zai yi maganinka. To kaga wannan ai nifaƙa ne. In kana ƙin mutum baka tare da shi, nuna masa cewa baka tare da shi dan ya sani. Amma ka zo ƙarƙashinsa, kana cin abinci a ƙarƙashinsa, yana mu'amala da kai ko ana abubuwa da kai ko an wataƙila ma abubuwa da dama da su da kai ake, amma a ƙasa kai faskare kake ta yi. Yaya mutane za su yarda wa kansu irin wannan rayuwa? Ashe kai ba namiji ba ne, matsoracin banza ne kai. Ka fito fili kurin kai gabar. Amma ka zo ka nuna kana tare da mutum kuma kana ya ƙasa? To ya za mu yi da wannan matsalar? Addu'a. Shi yasa aka ce kowane musulmi ya shirya kansa. Kamar ya shirya kansa, azkar, azkar, addu'o'i. Wannan addu'o'in da kake wasa da su, kake rena su, wanda ake da safe, ake da yamma, wallahi tallahi ba ka da alherin da ya wuce su. Wallahi, wallahi. Kullun za ka zauna da safe kafin ka fita harkar ka roƙi Allah akan sha'anin rayuwarka gaba ɗaya. Tafiya za ka yi kawai, kana tafiya wannan addu'a suna ta aiki, Allah ya baka kariya. Ko masifa ce Allah ya ɗoro maka a ranar, da sauƙi take zuwa. Hakan Ibn al-Qayyim ya faɗa mana, Allah masa rahama, cikin malamai. Da yamma ma kafin ka kwanta bacci, saboda fataken dare, ka daɗa yin wannan addu'ar. Allah kuwa haka za su yi ta ganin ka kana rayuwa, a yi ta ƙulla maka kana tsallakewa, saboda kana da mai taimakonka da kake roƙo. Shi duniya ya sa a gaba, ita ya yadda da ita, dabarunsa na duniya ne ya zai iya cutar da kai, sai kuma ka riƙe Allah. To amma addu'a ta gagara akan kalla. Sai shedan ya hana mu musulmi, kaga ya waye gari bai yi azkar na safe ba, ya tafi kwaramiya, gagagau gagagau, faɗa can buga nan. Kai da kake fama da mutane yau, ko da dabbobi kake mu'amala, ai ya kamata kai addu'a kar wani bijimi ya soke ka da ƙaho. Allah kuwa. To shine amfanin addu'a da yawan karanta Qur'ani. Don Allah mu riƙe wannan. Ha? Ban sani ko kuna fahimta na. A nan fa muke karanta da ku akan wannan Badar din. Annabi tashi yayi hana kansa bacci yana addu'a. Ashe addu'a tana da aiki, ashe tana da amfani. A matsayinsa na annabi bai haƙura da yin addu'a ba, kai sai ka daina? Sai kai sakaci? Ina, ai tsayawa ake, ai duniyar nan ba a samun ta, lahirar ma ba a samun ta, duka sai da addu'a. Ku yadda da addu'a, ku amintu da addu'a, komai naku ku gaya wa Allah cikin addu'a, komai. Ban ware maka wani abu ba, abin da ba a gaya wa Allah a ce bayar yayi, kuma wallahi yana yi. So wannan yana da muhimmanci mu kula da shi. Annabi ya sha fama da su. To daga nan kuma aka makalla, ka duba an je wannan yaƙin an dawo, to kuma sai annabi ya gamu da ciwo da matsaloli na munafukan nan. Ka san me suke yi? Allah ya ba da labarinsu a cikin suratul Baqara. Sai su zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai su nuna muna tare, a yi ta shirye-shirye da su. Wa idza khalau ila shayatinihim qalu innama ma'akum ko innama nahnu ma'akum ko inna ma'akum inna nahnu mustahzi'un. Idan sun koma shayatinihim, malaman tafsiri suka ce wa idza khalau ila shayatinihim, kalmar khalau tana nufin raja'u ila shayatinihim, ila ru'asaihim, man hum? Al-kuffar al-mushrikun. Idan munafukai suka koma wajen shugabanninsu bayan sun zo sun yi aiki a wajen annabi, ashe turo su ake su yi aiki, su ci su sha su zauna a gidaje suna cakuɗa cikin musulmi, ba sa zama a gefe, a ciki suke. Idan suka koma su ce a ina ma akum, ai muna tare da ku ai, sai su gaya wa manyan nasu.
Kar fa ku ji da wani abu, muna tare da ku. Innama nahnu mustahzi'una, ai izgilanci muke musu kawai, zirma su muke yi. Wai ana yau annabi ne izgilanci. Kar ku ga mun ce muna tare da su a addini, kar ku ga mun fita yaƙi tare da su, kar ku ga mun yi kaza da sauransu. Tare da ku muke. Malam har yaƙi suke fita ba. Ƙarewa dai munafiki ya ɗauki takobinsa ya wasa ya rataya ya tafi. Amma su sauran kafiran sun san ɗan uwansu ne, wakilinsu ne a wajen annabi. Idan ya je sai rinka noƙewa, baya yadda ya shiga inda za a kashe shi. Haka suke ta yi wa annabi. Munafiki? Ai munafiki bai yi bayi. Annabi ce za haddasa kazab, ga ƙarya. Ƙarya in dai zai magana sai ya yi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, in an yi alƙawari sai ya saba. Wa idza atumina khana, in ka bashi amana sai ya ci amana. Ga shegiyar yaudara. Wa idza ahada ghadara. Annabi ya ce duk wanda ka gaira da wannan sifar, ƙarya a cikin zance, ƙaryar da ta zama masa ruwa, ta zama masa jiki, saba alƙawari normal ne a wajensa, yanzu zai alƙawari ba zai cika ba. Kaji biyu? Duk wanda kaga in ka bashi amana baya riƙewa, amanar zance ne, amanar iyali ne, amanar dukiya ne, amanar menene, in ka bashi, in Allah ya sa da sai ya ci wannan amanar. Ga yaudara, shigo shigo ba zurfi, ya ja ka, ya ja ka, ya ja ka, ya ja ka, sai ya tabbatar ka kamu ya buge ka. To annabi ya ce wannan kana munafikan khalisa, wannan ya zama munafiki, cikakken munafiki tatacce, dan uwansu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul. Saboda wannan hadarin munafircin, Sayyidina Umar, mun taba faɗa a karatu a nan, annabi ya faɗi sunan nakin wasu da abun yayi tsanani. Annabi ya zauna ya lissafa sunan nakin wasu, ya kira Huzaifa ibn Yaman ya ce zo kai. Ya ce kaga wane wane, kar ka rudu da zuwan sallah, kar ka rudu da zuwan sa jihadi, kar ka rudu da karatun Qur'anin sa, kar ka rudu da sadaka, kar ka rudu da kaza da yake yi. Kaga wane wane munafiki ne. Rubuta, ya rubuta. Kaga wane wane, malam ya lissafa masa malam mutane da yawa. Aka ce ya Rasulullah, ya zaka ƙyale su to? Ya ce wallahi na ƙyale su ne saboda fitinar zamani. La yuqalu, kar aje ana cewa inna Muhammadan yaqtulu ashabahu. An ga muna tare kullum, muna tare da su, da su ake sallah, da su ake kaza. Yace ba zan kashe su ba saboda za a je a faɗa a duniya ce Muhammadu yana kashe sahabbansa. A ido a gefe mutane gani za su yi mai yan uwa ne, sahabbai ne. Yace shi yasa na haƙura da su. To kenan wannan yana nuna maka cewa akwai illar da za ta zo maka ba yadda za ka yi da ita, ba za ka iya ɗaukar mataki ba saboda me? Wasu abubuwa da suke gefe-gefe. Haka ya haƙura da su. Su munafukai akram kalla a lokacin annabi, dan annabi ya zo ya ce a ba da sadaka a taimaka addini, ba sa so su ga an bayar. Saboda me? Taimakon addinin nan da za a yi, za a yi wa musulunci ne aiki, kuma zai karya su, zai yi ƙarfi. Su ba abin da suka ki irin musulunci ya haɓaka, ba sa so. Suna fa cikin masallacin. To shine idan aka ba da taimako sai suna gefe, sai suna lura da wanda yake kawo sadaka. Kowa sun san me yake kawowa. Sai a ga wancan ya kawo kaɗan, sai a ce marowacin banza, marowacin za ga ma ɗan kaza ma abu kaza ya bayar. Ka ji ko? Wani kuma sai zo ya kawo da yawa, sai ce a ba dan Allah ya bayar ba, wallahi riya ne. Shine Allah ya ba da labarin alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina walladhina la yajiduna fi sadaqati ko walladhina la yajiduna illa juhdahum fayaskharuna minhum sakhira Allahu minhum. Alladhina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqat. Munafikai su ne wanda suke zargin, suke sukan masu ba da sadaka ta tatawu'i a cikin mu'mini. Sun zo sun bayar da sadaka ta tatawu'i. Allah ce walladhina la yajiduna illa juhdahum, sun yi iya ƙoƙarin su, abin da suke da shi kenan suka kawo, amma aka ce wai marwata ne, wai suna musu izgilanci.
In an bayar da yawa ce ai ba dan Allah aka bayar ba, neman suna ne, aikin banza ne. Shi kuma bai bayar ba. To ka tsaya ka nutsu a duk inda kake, akwai irin waɗannan mutanen. Shi baya bayarwa sai dai ta'aliki. In Allah ya wani kwano ya baku kaza kai Allah sauke. Wani fa ai wallahi ba dan Allah ya bayar ba. Ina ruwanka? Me ya shafe ka kai da baka ɗauka ka bayar ba, kuma ana buƙatar kai ma ka bayar? To sifa ce ta nifaqa. Mu riƙe wannan ƴan uwana musulmi, waɗannan mutanen da kuke gani, wannan al'umma ta munafukai su ne waɗanda suka wahal da annabi a Madina. Ya wahala a hannun sosai, kuma haka Allah ya rubuta daular musulunci, duniyar musulunci ba za a rayu ba sai da waɗannan mutanen ana tare da su. Sai a yi nemi kariya daga gare su kurin. Iddatu ahli badrin. Imam Ibn Kasir ya ce adadin mutanen da suka je yaƙin Badr. Wa jumlatu man hadara Badran min almuslimin 300 wa bid'ata ashara rajula. Duk wannan gwagwarmayar da ake ba da labari a karam kallah, mutum 300 ne da goma sha, wasu ce 13 ko na makamanci wannan, 300 kutum kurum. Min almuhajirina 86 rajulan. Cikin almuhajirun akwai mutum 86. Wa min al-aus, a cikin kabila Aus akwai ahadun wa sittuna rajula, mutum 61 kabilar Aus. Wasu manyan kabilu ne a Madina. Wa min al-Khazraj 170 rajula, akwai mutum 170, suna da yawa. Ka lura nan gurin al-Aus mutum 60, al-Khazraj kuma mutum 170, kuma duk a Madina suke. To ya aka yi wannan kabilar mazajenta suka fi waɗannan yawa? Wancan mutane 61, waɗancan kuma mutum 170. Sai Imam Ibn Kathir ya ce wa inna ma qalla adadu rijalil Aus an adadil Khazraj wa in kanu ashadda minhum wa asbara inda al-liqa li'anna manazilahum kanat fi awali al-Madina falamma nudibu lil khuruj tayassara dhalika ala al-khuruj liqurbi manazilihim. Abin da ya faru shine an samu ƙarancin mayaka a cikin ƙabilar Aus, ƙarancin nasu ma'ana ba su kai yawan mutanen Khazraj ba. Ko da yake al'aus ɗin nan, wannan al'aus sun fi iya yaƙi, sun fi haƙuri a yaƙi. Ƙabilar sananniya ce da juriya in an je yaƙi. Sun iya yaƙin ashaddu minhum wa asbara inda liqa, sun fi Khazraj iya yaƙi, sun fi su haƙuri in an haɗu da abokanan gaba. Amma kuma abin mamaki ba su da yawa suka je Badar. To wannan kenan. To su al-Khazraj sun kasance suna awali, wata unguwa ne awali a Madina. Yayin da aka ce a fita, su wanda suka fi yawan an ce a fita, to gidajensu suna wajen gari, ba a nesa suke ba. Ma'ana hanyar da za a fita a tafi, wannan ya zama mai sauƙi gare suka yi ta fita, suka yi ta fita, suka yi ta fita, suka yi ta fita. Shi yasa suka fi yawa, suka fi 'yan al'ausu yawa. Wa qad ikhtalafa a'immatul maghazi was siyar fi ahli Badr. Malai ya ce hakika akwai saɓani na malaman sira akan su waye suka je yaƙin Badar, fi iddatihim, adadinsu, wa fi tasmiyati ba'dihim, da ambatan sunan wasu daga ciki, ikhtilafan kathira, saɓani mai tarin yawa. Wa qad zakarahum az-Zuhri wa Musa bin Uqba wa Muhammad bin Ishaq ibn Yasar wa Muhammad bin Amr al-Waqidi wa Sa'id bin Yahya al-Umawi fi maghazihi wal Bukhari wa ghayr wahid min al-mutaqaddimin. Malam ya ce su Zuhuri, su Musa bin Uqba da Muhammad bin Ishaq ibn Yasar da Muhammad bin Amr al-Waqidi da su Sa'id ibn Yahya al-Umawi, duk sun ambace su a cikin magazi ɗinsu, littafansu da suka yi bayani akan yaƙuƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da Bukhari ma da wani Ba ɗaya ba daga cikin magabata. Ya ce sun ambace su kamar yadda Ibn Hazm ya ambace su a cikin kitabun sira lahu. Wa za'ama anna 800 minhum lam yashhadu Badran bi anfusihim wa innama daraba lahum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi asumihim. Ibn Hazm ya faɗa a cikin sirarsa, ya ce mutum takwas, as-samaniya minhum, mutum takwas a cikin sahabbai ba su je yaƙin Badar aka yi da su ba da kansu. Annabi dai ya raba musu rabo duk da cewa ba su je ba. Suwaye? Usman, ma'ana Usman Ibn Affan da Talha da Sa'id bin Zaid. Wannan wasu daga cikinsu ya faɗa. Waɗanda duk suna da uzuri ba su je ba. Riwayar cewa Sayyidina Usman bai je ba riwayar Bukhari ne, mun karanta da ku riwayar Abdullahi dan Umar a cikin karatunmu na Bukhari, yanda wani ya zo aikin hajji yake mai tambaya, ai wai Usman ya gudu bai je aikin hajji ba. To amma dai me yasa bai je ba? Yar annabi ne da yake aure, wato ba ta da lafiya, annabi ya ce ya tsaya ya jinyarta. Kaga ai da umarnin annabi ne. Riwayar Talha bai je ba, riwayar Hakim ne da Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir. Malamai suka ce riwaya ce mursala. Sa'id bin Zaid shi ma riwaya ce mursala, Hakim da Imam Tabarani a cikin Mu'jamul Kabir, yana cikin mursal Urwa. Wa min ajli man i'tana bidhalika min al-mutaakhirin, wa min ajalli man i'tana bidhalika min al-mutaakhirin al-Shaykh al-Imam al-Hafiz Diyauddin Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahid al-Maqdisi rahimahullahu ta'ala, fa afrada lahum juz'an wa dammanahu fi ahkami aidan. Cikin mutane malaman ƙarshe-ƙarshe al-mutaakhirin akwai Sheikh al-Imam al-Hafiz Diyauddin, shine Abu Abdullah Muhammad ibn Abdul Wahid al-Maqdisi, Diya'ul Maqdisi ake ce da shi, Allah ya mai rahama. To shi kam ya ware musu wani juz'i na musamman ma a littafinsa, yayi ta ambaton sunan waɗanda suka je yaƙin Badar, ya sanya shi a cikin ahkam ɗinsa. Amma mushrikai fa kanat iddatuhum kama qala sallallahu alaihi wasallam ma baina 900 ila al-alf. Su kuma mushrikai da suka je yaƙin Badar, kamar yadda annabi ya ba da labari, tsakanin mutum 900 ne zuwa 1000, kamar yadda mun karanta da ku a nan a cikin hadisin annabi, tunda ya tambayi raƙuman da ake yanka musu. Wata rana ana yanka musu raƙumi 10, wata ran ana yanka musu raƙumi 9. To shine annabi ya ce to waɗannan mutanen ba za su wuce ko dai 900 ko 1000. To kenan kaga a nan mun samu labari, annabi ya gaya mana adadin su gashi nan. Ka duba mutum 1000 suna tunkarar mutum 300 da wani abu, kuma Allah ya ba da 300 nasara. Shi sa ka daina ganin wai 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 kai kana ƙasa, kana ƙasa, kai ba kowa ba ne, ai kai an ci ba kai. Wallahi taimakon Allah yana nan, inna nasrallahi qarib. Kada wani bawa ya yarda cewa wai shi wai yana baya, wai wai ba za a yi masa ba. Yi kai, yi kai, ka nemi Allah kurin, shine isai maka wallahi. So ake ka samu ƙarfin aƙida da imani, ba komai kawai. Ana ba da labari wani bawan Allah abin da aka yi, sai ce kai ba komai dai, Allah zai yi. Haka kurin zai faɗa kuma Allah zai yi. Wani babban mutum yake gaya mu kwanan nan, ya ce shekara 30 da wani abu zuwa 40, ina gaya masa ne, muna magana da shi, nake ce mai wai yanzu dan Allah yaya ƴaƴanmu da jikokinmu za su rayu a ƙasar nan yadda al'amuran suka taɓarɓare. Kawai sai yi dariya, sai ya ce wannan maganar da kake faɗa, wata ran a Makka haka nake gaya wa wani bawan Allah, nake ce masa kaza, wani malami ne. Sai shi ma ya dariya, ya ce kai da kafin ka zo wannan lokacin shekaru kaza da suka wuce iyayenka haka suke faɗa. Ya ce akwai Allah ko? Ya ce eh. Ya ce to Allah shi zai san yadda zai da su. Kurin ka yi iya abin da za ka yi, ka ɗora su akan tarbiyya, ka mutu ka tafi ka bar su da Allah. Wallahi maganar nan ta ɗauki hankali na ƙwarai da gaske, saboda akwai firgici da damuwa in ka ga yadda abubuwa suke gudana, ka ce to yanzu wannan ƴaƴanmu da jikokinmu da tabakunanmu kam waya za su iya rayuwa a ƙasar nan?
Shida cikin muhajirun, shida cikin Khazraj, mutum biyu cikin al-Aus. Fa kana awwal qatilin yawma idhin Mihja maula Umar ibn Khattab. Wanda aka fara kashewa a ranar shine wani mutum mai suna Mihja, bawa ne na Umar ibn Khattab. Wakila rajulun min al-ansar ismuhu Harithata ibn Suraqa. A wata riwayar aka ce a wani mutum ne cikin mutanen Madina mai suna Harisa ibn Suraqa. Wa qutila min al-mushrikin 70, an kashe mutum 70 cikin mushrikai. Wa qila aqal, wasu sun ce ƙasa da haka. Wa usira minhum misla zalika aidan, kuma an ribace misalin haka kuma du kamar misalin mutum 70 din kenan. Haka Imam Bukhari ya rawaito riwayar Bara ibn Azib. Wa faraga Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam min sha'ani Badr wal asra fi Shawwal. Annabi ya gama harkar Badar da ribatattun yaƙin Badar a watan Shawwal. To wannan shine ƙarshen abin da Imam Ibn Kathir rahmatullahi alaihi rahmatan wasi'a ya kawo dangane da yaƙin Badar wanda muka yi sati 3 muna karantawa. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuban harshe, Allah ya yafe mana. Insha Allah sati mai zuwa za mu karanta 'yan ƙananan yaƙuƙuka, ba su da yawa: Ghazwatu Banu Sulaim, Ghazwatu Sawiq, Ghazwatu Amr da Buhran da sauransu insha Allah, da Banu Qainuqa. Allah ya sa mana albarka, Allah ya yafe mana, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya ji kan iyayenmu. Ya Allah, marasa lafiya a cikin mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiyan Allah ka tsare musu lafiyarsu. Ya Allah ka sa mana albarka a cikin rayuwarmu da iyalinmu da 'ya'yanmu da komai namu. Ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Ya Allah ka raba mu da sharri. Duk wanda yake nufin mu da alkhairi ka haɗa mu da shi, wanda yake nufin mu da sharri ka nisanta mu da shi. Allah ka ji kan malamanmu, ka ji kan iyayenmu, ka samu gama da duniya lafiya, ka azurta mu da nisan kwana da za mu yi maka bauta. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.